Rahmatullah. Sunana Faruk Bashir Iran Baba, ni ne MD CEO na Service 24 Green Energy Resources Limited. Wannan kamfani mai albarka an ƙirƙire shi ne domin ya samarwa jama'u sauƙi na amfani da wutar lantarki. Sauƙin na kuɗi da kuma na muhalli. Abin da yasa na ce sauƙin kuɗi da sauƙin muhalli, sauƙin abin da zaka kashe, ya zama na abin da zaka samar da wutai ba a kashe da yawa ba, sannan kuma muhallinka ya zama tsarkakakke kuma tsaftacce, saboda wannan abu ne wanda ake amfani da hasken rana wurin samar da ita ainihin wutar lantarki. So don haka wannan abu ne wanda yake mai kyau ga al'umma da kuma muhalli. Ala ayyi halin, muna samar da wutar lantarki ta hasken rana ga jama'u, al'umma, birni da ƙauyuka. Sannan muna samun masu sauƙi na amfani da suke yi da janareto wurin tafiyar da harkokinsu, kama daga mai aski, mai cajin waya, masu boutique, masu shagunan masarufi da sauransu. So duk waɗannan mutanen suna amfani da janareto ne mafi yawancin lokutansu. So wannan janareto yana kawo matsaloli da dama. Na farko, shi kanshi hayaƙin shi yana haifar da abin da Bature ya kira carbon emission. Kuma wannan carbon emission ɗin, ko a ce carbon monoxide, yana da matsaloli na gurɓata muhalli, da kuma ainihin mutum in ya shaƙe shi yana da matsala sosai wurin shaƙa. Yana haifar da ozone layer depletion da kuma global warming. Duk wannan abu ga shi kan shi ƙara da generator ke badawa. Wannan ƙarai, wannan shi ne abin da Bature ya kira noise pollution. Wannan noise ɗin, wannan pollution ɗin na noise, shi ma kanshi yana haifar da matsaloli. Ga inconveniences, rashin tabbas. Yau mutum yana amfani da janareto, kana cikin yi zai tsaya, kana cikin yi zai datse, sai ka je ka kira mai gyara, mai gyara ya zo a kankare fulogi, a sa juyen bakin mai, ai wane ne, ai wane ne, a je a sayo fetur a zo a sa, baka sani ba, bai baka notice ya mutu. Duk wayannan matsalolin. So wannan kamfani ya zo ne domin ya shawo kan wayannan matsalolin. Dan yanzu haka duniya, a United Nation ma, Majalisar Ɗinkin Duniya, suna da abu da suke yi, program guda da suke yi kan su shawo matsalolin da ake samu ga environment, kan irin matsalolin hayaƙi da ƙara da sauran abubuwa. Shi yasa aka kawo, ake so wannan abun na clean, abin da ake kira clean energy. Shi abin da ke zai samar da wutar lantarki ba tare da an samu matsaloli da yawa ba, wadda ta shafar da matsaloli da rayuwar al'umma da sauran abubuwa. So wannan abun shine abu wanda ya shigo wanda zai taimaka ma al'umma sosai ƙwarai da gaske. To ala halin, wannan kamfani mai albarka ya shigo ne domin ya samu mutane sauƙi na rayuwa. To kuma alhamdulillahi, muna nan muna operating ga mutane masu ƙananan sana'o'i kamar masu aski, masu shaguna provision, masu cajin waya, masu boutique da dai sauransu, ga su nan daban-daban. To muna sa masu kuma alhamdulillahi suna jin daɗi, domin wannan abu ne wanda duk in ka je shagon mutum, ka je shagon mutum mai aski, za ka zo za ka ga shagon shi lafiya lau tsaf, yana ta walwala, yana ta abubuwa. Amma da bisalin kamun wannan, in ka je shagon mai aski, kila sai an ware ma aski, an ja ma kai ya je rabi, sai da ya mutu, sai ga ana samun inconveniences, ana samun matsala. So amma yanzu alhamdulillah, zuwan wannan kamfani na Service 24 Green Energy da ya kawo wa wutar lantarki mai amfani da hasken rana, ya sauƙaƙa ma jama'u abubuwa sosai, ya sauƙaƙa musu matsalolin Ka tada yanzu da kafin mutane da yawa a shagunansu, kafin mu sa masu wannan abun na solar system ɗin nan na wutar lantarki, zaka ga bakin shagon mutum ya gaje gaje da bakin mai, yadda ka san ga bakin gareji, saboda matsalolin janareto da sauran abubuwa. Amma wallahi duk wannan abin da aka zo aka samu mutane, duk wanda ka je bakin shagon shi kale ke kal, ba wata matsala. Sannan ba da bayan haka zaka ga mutum yana cikin shagon shi da annashuwa, bai da wata damuwa. Sai yana cikin yi abu ya lalace ko wani abu. Gaskiya ci gaba ne sosai, kuma muna kiran sauran al'umma da su ba da haɗin kai su shigo su anshi wannan tsari. Tsari ne mai kyau wanda zai taimaka masu ya tallafa. Za ka ga wani da yana shan man 1,000, 1,500, makamancin haka. To amma zuwan wannan kamfanin na Service 24 Green Energy da muka zo, wanda ke shan man 1,000, an ce to za a sa maka system wanda zai samu maka da wuta ta dindindin wanda za ka dinga amfani da ita, za ka dinga ba mu kuɗin service 500 naira. Kaga at least wannan mutumin kayi mai saving 500 naira. Da in yana shan man mai kaɗai na 1,000 ga janareton nan, juye sai ya sha na 1,400 ko 1,500. Duk ba mai dai aski duk da mai cajin waya ba su kwana 3 ba su juye ba, in dai suna so ya zauna lafiya. Sannan duk bayan wata 6 sai sun canza mai rabin injin aƙalla. Duk bayan kullum bayan wannan 1,000 da za ka sha mai, bayan kwana 3 sai ka haida wata 1,500 ta bakin mai. Sannan sai ka dinga ware kuɗin mai gyaran janareto, ka ci fulogi, ka ci ringi, ka ci kai tai. Bayan ka gama wannan abin wajen wata 3, 4, 5, 6, sai ka canza rabin injin 35,000 ko wani abu makamancin haka. To amma duka wannan sai aka sauƙaƙe mutum, aka ce duk wannan ka rabu da su, ₦500 za ka bada, wuta dindindin cikin ikon Allah. Ka ko ai abu yayi. To shi yasa gaskiya customers mu alhamdulillah kullum cikin godiya suke da marhaban da wannan abu. Sannan kuma mutane da yawa, jama'a suna dandazo kan cewa su ma su shiga wannan tsarin. To alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kawo mana wannan lokacin. 21st century ta zo da abu mai kyau, tun da gashi nan da ɗan lokaci kaɗan in Allah ya yarda wannan kamfanin na Service 24 Green Energy da haɗin kan al'umma da ba da ƙwarin gwiwa da komi, muna sa ran in Allah ya da nan da ɗan lokaci kaɗan ya zama ya gaure ko'ina, kuma mutane duk sun rabu da matsalolin da suke samu na wutar lantarki. In Allah ya da izinin lahi wannan kamfanin zai kawo mutane abin da ake kira zai yi bridging gap na matsalar wutar lantarki in Allah da bi izinin lahi. Mun gode ƙwarai da gaske, muna godiya da dukkan customers ɗinmu da al'umma gaba ɗaya. Bisalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hassan Isiyaku Haruna. Ni ne Director Operations na kamfanin Service 24 Green Energy. A wannan kamfani namu, kamfani ne wanda yake wato samar da hasken wutar lantarki ga al'umma domin tafiyar da kasuwancinsu. Alhamdulillahi, muna da jama'a da dama waɗanda suke amfanuwa da shi wannan tsari namu. A ofis ɗinmu na nan Katsina, Sabon Layi, number 222 IBB Way. Kuma alhamdulillah muna ƙoƙari muga cewa mun samar da wannan hasken wutar lantarki ga al'umma, musamman masu a ƙananan sana'o'i. A duba da irin yadda duniya take tafiya a halin yanzu, musamman yadda ake ta matsawa wato ta wurin makamashi mai tsarki ko mai inganci, ma'ana renewable energy. So alhamdulillahi, idan an lura za ga cewa yana da kyau a ƙoƙari a ce a inganta muhalli, kuma a ga cewa an samar da wani al'amari wanda zai taimaka wurin ganin an samu raguwa ta abin da ake cewa climate change in bature. So muna ƙoƙari muna sa wannan solar system, kuma jama'a suna amfanuwa da shi. So ina so in ainihin yi amfani da wannan dama in ƙara kira ga jama'a da su rungumi wannan Tsari na ita inverter da kuma abin da shahi solar, saboda abin ne wanda ya shahi hasken rana ne kawai. Haske ne rana za ta zo ta baka, ka ta haska panels su kai ma batira i7 wato energy, sannan inverter ta canza shi zama da cewa ya koma wato AC current wanda za ka yi amfani da shi ya power system ɗinka na aiki. So alhamdulillahi, kuma jama'a a hankali suna ta fahimta, suna ganewa, domin muna samun bayanai, muna samun wato kiraye-kiraye, jama'a suna ta ganin fa'idar wannan tsari, kuma suna kiran mu, ana ta ainihin sa masu wannan abin. To ina so in kira ga al'umma da kowa da kowa cewa a zo a riƙi wannan tsari, wanda a hankali hankali idan muna raye za ka cewa wato an shiga gaba ɗaya an koma wannan tsarin, domin wato fetur wani abu ne wanda yake mai karewa, haka zalika, amma ita rana tana nan. Sannan akwai sauran hanyoyi da dama na samun makamashi wanda za mu so ya zama da cewa jama'a sun ƙara ilmantuwa, sun faɗaka, sun wato fahimci shi alfanu na wannan tsari. So a madadin wannan kamfani da ma'aikatan wannan kamfani da sauran unit unit da ke cikin wannan kamfani, ina ƙara yi ma mutane kira da cewa su zo su rungumi wannan tsari. A wannan shine. Assalamu alaikum.
Sunana Ashir Tukur. Inkiyan shagona kuma AA Kwadaru Communication da AA Communication Center ta kayan waya. Sai da spare part da waya da sauransu dai ɓangaren waya. Da ina amfani da inverter a yanzu saboda na samu ci gaba da na ba aiki da inji na koma na inverter, kuma ina jin daɗin ta gaskiya sosai, tana yi ma aiki yadda ya kamata. Mai gaskiya da ina shan man 1000 ko 1,200 in ba wuta till down. In an samu wuta kuma dai ina shawo na 1000 kawai in sanya, in ya ma rage dai shi kenan, kuma bai rage ba shi kenan. To amma samun ita inverter na samu sauƙi saboda ba ni sayan janareto, ba ni gyaran janareto, kuma ba ni sayan baƙin mai, ban dai fuskantar gyaran janareto. Kuɗin kashewa? Ok, to ai lokacin ina yin harkar game ne, daga ita sai na tsallaka na koma sana'ar waya. A wuni gaskiya ana caza sama da 50 idan ba wuta, kuma ya danganta, in an bar wuta za ta yi yawa, ba za a samu da yawa ba, in kuma an ɗauke wuta za ni samu da yawa. Akwai mutane da yawa wanda ke so a sanya musu, kuma dai an ɗan sanya ma wasu, kaga suna ta aiki da ita lafiya da gaskiya, kuma yanzu haka ma akwai masu so. Mai to kamfani muke so ya ƙara ƙarfafa abin da mutum ya zo yana buƙata, kamfani kuma sai je diba ya ga me ya kamata a yi mai, a taimaka mai, shi ma dai ya samu sauƙin lalurar inji da kuma wasu abubuwa haka su baƙin mai da shi sayan janareta. A gaskiya ni lafiya lau nake aiki da tawa gaskiya normal, inda in dai an yi lillimi ne, ina jin tun da sa ta dai bai wuci sau uku ba na rasa ba da full kuɗinta ba, shine kawai na san na yi tangarɗa, amma lahiya lau take ma aiki. Da inda ana ɗan samun wuta kaga za ta yi ma aiki lahiya. Gaskiya ina fata ga kamfani da ci gaba, saboda kaga ga 'yan uwa amma duk ba wanda ya kama ma, amma kamfani ya kama ma ka ci gaba. Kaga ai ba abin da zaka ci gaba da kamfani dai ka gode ma Allah, ka gode ma kamfani.
Alaikum salam, sunana Hamza. A harkar kemis ne nake gudanarwa. A lokutan baya dai muna amfani da generator, yanzu kuma muna amfani da solar. Eh, mun samu bambanci sosai ma. Na farko dai, in generator ne ba za mu ce mu tada shi da safe ba ko da rana. In har za mu tada shi da rana, sai in muna da wani uzuri wanda dole zai sa a tada. Sannan kuma ba lallai ba ne mu samu wadataccen iskan da muke so a koda yaushe. Yanzu kuma muna da wadataccen iskan, idan muka fito tun ƙarfe 9 na safe to har ƙarfe 10 na dare ba mu da matsalar wuta na haske da kuma iska na janareto.
So
Eto, ina iya mai ba da shawara gaskiya ga kowa, idan har yana da iko da hali kuma, to shi ma ya sa kamar yadda mu ma muka sa ɗin.
Saboda zai samu sauƙi ta ɓangarori daban-daban ma. Akwai su da dama, don na ma haɗa shi Ali Faruk da wasu mutane wanda su ma kuma sun man godiya kuma sun mashi godiya. To, saƙona dai bai wuce na godiya ba. Ubangiji Allah ya ƙara taimakawa, ya ƙara kuma ɗaukaka wannan kamfani, ya ƙara ba da nasara da sa'a.
Yeah, good evening, sir, gentlemen. You are welcome to my. I'm Casey by name, Casey Chuma by name. I'm a businessman here in Sabon Line, behind Sajuma Plaza. Okay. Before I have this solar system, I do use generator, and that generator always give me difficulties. At times I will take it to service, and at the end of the day, I will be disappointed. At times, if I on it, the smoke will be disturbing my business. People will always complaining. But as soon as I get this solar, so I'm sure that everything is moving smoothly, what I expected. Of course, there's a new. You can, if I take you into my inside the house, you can see where I buy the generators, about two generators. But there's a lot of differences, and I'm enjoying the services. Of course, exactly. Because before I got this system, I went to my shop, my friend's shop here, to buy something. I saw his shop very bright, and I asked him. I couldn't. I look around, I couldn't see the generator. I said, "What is happening?" He said he connect you people. I said, How could I connect people?" At the end, he give me people. He give me the Mr. Farouk number. So I have to call him. So after I call him, I discuss with him. I put the solar. This is my neighbor here. He came to me. I said, "This is what I'm using. The very job. This is my neighbor opposite here." Then he connected her own. There's one man here also. Fata, this tailor. He knew the man. He approached me. He put that one. He put his own inside the massage. Another man came, was a banker. I give him Mr. Farouk number. He connected him also. He connected also. And there's one another man, I don't know his name. About four or five people, and they're enjoying the services. In fact, I'm very, very happy to have this service. I appreciate their services. I appreciate their effort, in honestly. And then as soon as I get a problem, if I call Mr. Farouk, he always appear, and everything moves smoothly. I appreciate it. I'm encouraging you people to do more. People are interested in your services, and the people also need more. And I will still bring more people to you people. I promise. Yeah. Okay. The change that I face when they change the battery and the inverter on problem. As soon as I call them, they everything have to restore everything normal. There are no more challenges I'm facing since I fix it.
Mr. Casey, thank you very much.
Sir, Thank you very much, sir. Thank you, sir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Jamilu Aliyu, wanda aka fi sani da Jamilu Wafa. Nan Ƙofar Mabus. To, alhamdulillah, muna sana'a reels, kuma sannan muna yin downloading haka da ba da haya speaker da sauransu. Gaskiya mun dogara da a NEPA da kuma generator, musamman ma dai in ce da generator. Gaskiya da yake Allah ya kawo ci gaba a hankali a hankali, wata rana irin masu sana'a irin tamu, na je na ziyarci wani shago, shine yake gaya man ga irin ci gaban da ya samu a wajen abubuwan da ke bashi wuta da sauransu. Sai nake tambaye shi, ya ce gaskiya wani system ne ake yi wanda gaskiya alhamdulillahi. Na tambaye shi, ya gaya man cewa in yi ƙoƙari in jaraba. To a lokacin ne nake gaya mai ya zan yi in samu abun. Shi ne ya haɗa ni da wani kamfani. Ya haɗa ni da kamfanin, suka zo suka ga wuri, suka ce insha Allah sun sa ni a layi, kuma ina nan sai suka zo suka sa mana kayan nan, kuma insha Allah na ji daɗi sosai, cikin ma jin daɗi muke gaskiya. Gaskiya akwai sauƙuƙƙuka ma, saboda a da gaskiya in ka tsaya a man fetur kaɗai a rana ɗaya ina shan na 1,200, banda juye, banda ainihin ka sai construction na injin aima, banda plogi, banda bakanike.
A halin yanzu kau gaskiya alhamdulillah, da na zo na kalkula sai na ga cewa a rana ina shan mai a shekara ɗaya kwana 360 da wani abu, ina shan mai na kusan 435,000. So gaskiya a yanzu ko gaskiya muna samun sauƙi sosai da aka kawo na wannan system na solar. To gaskiya muna nan muna ta ba su haske ga abun, gaskiya su yi ƙoƙari su ga cewa su ma sun mallaka. Kuma yau a wannan kamfanin na Service 24, ko matsala ka samu ta minti ɗaya, in dai za ka kira waya, kuma in Allah da wayan nan ta sada ka da mutanen kamfanin, to insha Allah ba za a yi kuma minti 10 ba za ka ga an zo, kowace irin matsala ce an wuce ma da ita. To kaga mu da kanmu muke samun mutane muke gaya masu ga irin alfanun, su zo su ma su shiga domin su ƙaru da wannan. Gaskiya ka san shi irin wannan system na bature abu ne wanda ko da mota ce gare ka, za ka tashi lafiya ta ka tafi da ita. Idan Allah ya kama matsalar nan, to za ka iske matsala, kuma in Allah ya da sai ka ga an wuce. To amma dai gaskiya ni nan kusan wata 3 kenan ko 4 tun da aka haɗa man abun nan, gaskiya ban wuce in samu matsala ƙwara ɗaya, ita ma ko biyu, ita ma ba za ta hana ni aiki ba, sai dai in hanga kada matsalar ta shigo ta hana aiki, in kira kuma a zo a gyara mana insha Allah.
Sunana Alhaji Usman Abdulkadir Gamara. To mu wannan sana'a mun gaje ta ne tun daga iyayenmu. Dama provision azal ita muke tun asali. Alhamdulillah, da muna shan wahala wurin janareto saboda ka san NEPA babu ingantatta. A da janareto ne tun safe in muka fito har dare. Cikin ikon Allah sai Allah ya kawo wannan kamfani, wanda wannan kamfani ya sama mu ci gaba, wanda muka samu abin ga wanda muka samu taimakon kamfanin, muka samu sauƙin caji na janareto wanda muke sha, kuma janareton bai hita haske ba. Wannan wuta duk abin da yake nema ga janareto, fanka, haske, komai wadace insha Allah. Na ai ba sauƙi ba, ta za ka yi garaɓasa garaɓasa. A da idan na fito nan ina iya shan man 1,500 da 700 da 800, in ma an ɗan maido wuta kenan, saboda wurin namu dole sai da iska sai kuma da haske. Dole da rana muna tara janareto. Amma cikin ikon Allah, tun da wannan kamfani ya zo, ni na ga kamar kyauta nake shan wuta da haske. Kaga ya wuce sauƙi, garaɓasa kenan. Gaskiya ne, masu wannan irin sana'a tamu ba mu kaɗai ba, kama daga mai aski ko caji ko irin wannan sana'a tamu, insha Allahu in dai za ka haɗa kai da waɗannan kamfani, ba sauƙi za ka samu ba, arha za ka samu. Saboda idan kana shan man 2,000, to idan aka sa ma ƙaramin haɗi bai wuce 300 abin da za ka bayar. In babban haɗi ne ma zai kai 500, ina ga yanzu ko ya kai 500. To ka ko cikin a rana kullum kana samun sauƙin 1,000 da wani abu, wannan rayuwa ta yanzu ai kaga ya wuce sauƙi sosai ma, saboda babu wuri yanzu na san ga kamfani. Gaskiya ne, shi yasa ma ba mu gaya ma kamfani, saboda su kansu sun san cewa sauƙi ne suka samu mutane, ana nema sosai masu so. To saboda babu wuri kamfani yau a cikin wannan tsari, a'a, ai ko na kyafta rayuwa ko akwai ƙalubale, amma dai wannan kamfani sai dai ko in cajin ka ya ɗan rage ka kirawo a ɗan ƙara ma wani ɗan gyara, amma dai ko ta ɗauke tun da aka kafa ta shekara wurin 3 kenan, har ba ta taɓa ɗaukewa ba. Wannan saƙo, wai wannan kamfani muna da saƙo mai ɗimbin tarin yawa, saboda mun samu ci gaba sosai da ɗaukaka dalilin wannan kamfani. Dalili kuwa, lokacin da aka haɗa mai ita, inda kuɗin mai na yanzu da yanzu nawa zai tafi, Don haka saƙonmu ga wannan kamfani, ga godiya ga kuma addu'a dalilin Allah ya ƙara ɗaga shi, Allah ya sa su dinga haɗa mu da take da suna ta abin ga ta wuce inverter solar babbai ta gida-gida, ina ta kamfani.
Ta ɗauke gari gaba.
Yawa, ta ɗauke gari gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai kuma sosai.
Sunana Aliyu Ɗayar Dukko Mashi. Eh, sana'a aski muke nan roundabout da jihar Katsina. Eh, da gaskiya muna amfani da wutan NEPA, amma due to wutan NEPAn ba mu samun shi kamar yadda ya kamata mu same shi. Shi da muka deciding, muka yi nazari akan abun, saboda ita wannan business din, kasan mutane da yawa ba su son karan generator da sauransu. Shi ne muka zauna on my own nature na ce to, it's better da a samu wani source da zai ba mu wuta wanda ba zai kawo noise pollution ba. To, muka dai bincike dai, muka zo Allah ya haɗa mu da kamfani wanda suka taimaka mana, suka sa mana inverter. Yanzu shine source ɗinmu na wuta wanda muke amfani da kilifofinmu da sauran abubuwanmu na shagon askin. Eh, gaskiya akwai bambanci sosai mana. A gani, tunda na yi maka magana yana generator yana causing noise pollution. Ka gani, shi kuma wannan, ka gani, ba wani man da zaka same da sauransu, iyaka in rana ya yi da sauransu kawai kai zaka ci gaba da ayyukan gabanka. Wannan gaskiya is more lesser akan generator. So generator ga mai, ga service, ga nan in ya lalace, all those things. A gani. Eh, gaskiya zan ba su shawara, is better, ka gane, mutane su tsaya su yi nazari akan irin wani abubuwan, saboda wani abu ai ci gaba ne aka kawo mana. Yani ci gaba ne sosai, saboda shi wannan wutan ni ya yi wutan generator, wutan NEPA a wajena, saboda shi ko da yaushe ina da wuta. Ba wani magana ka ce min wuta kaza wuta, always ni ina da wuta, ban da matsalar ni da wuta. Eh, gaskiya mutane sun tuntuɓe ni, kuma ai na kira ku na gaya muku, ai na kira na notifying ɗinku da ƴan uwana masu aski da wanda suke gidaje sun, at least na ba su advice, kuma at least na kira ku kuma na gaya muku. Eh to, ni dai abin da zan ce ma kamfani, mu da mun gode saboda akan abin da kuka yi mana, saboda at least kun ƙara wayar mana da kanmu, mun gane muhimmancin amfani da inverter, ko ba gaskiya ba? So da zan ƙara ce ma kamfani da Allah su taimaka yan uwanmu masu aski, in dai har za su cooperating, is better su ma a je a musu installing ɗin wannan abin inverter ɗin, saboda abin ya zama all over Katsina. Eh to, ƙalubalen da na fuskanta daga farko da aka haɗa inverter, saboda ka san abu sabo, mu ba mu san yanayin da abin yake ba da sauransu. Wani lokaci ashe bai caji, ka gane ko, sai wuta ya ɗauke. Sai aka zo aka ce mana ai daga sama ne kaza kaza, panels ɗin ne aka sita mana. So tun daga sannan ba mu ƙara samun wani matsala ba.
Okay, by name Samuel Daniel. I'm a barber. I do barb and also I do POS and I do sell data and other things. Okay, what I use now is solar. I use solar panels and inverter to power my system, to power my equipment, clipper, TV, and even speakers. Okay, what make me that NEPA now, they are not reliable. Sometimes, and I will be working and they will just take the light. And when I on generator, sometimes generator will give me problem to just go off. And because of the increasement of the fuel, sometimes fuel is scarce sometimes, and sometimes my two generator will get spoiled. Then I will be running here and there, and my customer will be annoyed. They will say that I'm not serious sometimes. Then I now came to realize that what will I do to ease my work?
I now thought of using this solar. There is a big difference.
In terms of the fuel you buy, yeah. So can you elaborate on that?
Yeah. For example, now, in this solar, I don't used to have problem. When I just on it, I just start my own work. Well, if it is dim now, sometimes I will be working, it will just get spoiled. In a day, when it work like 2 hours, it can get spoiled, either the rope will cut or something like that, and I have to go and use money to repair it. But this one, I don't, if I'm working, I will just start working. I will not go and use my money again, maybe to buy something like that. No. But if it is dim now, if I'm working now, it will get spoiled, and I'll use the money that I'm supposed to use to upgrade my business to another level to go and repair it. But this one, my work is smoothly and I earn more. It will benefit them a lot because it will first of all ease their work. And again, buying of fuel here and there and repairing of gen. At least that the money that they will use to repair gen or buy fuel, a lot of fuel, because fuel now is high. But at least that money they can gather it again and it will help them a lot. It will boost up their business. If they can use that money that they use to repair gen and buy fuel and, you know, support their own business again, it will help them to boost. Yes, I received a message from them and they can testify of it.
Okay.
What message I have for the company is that they should keep on, you know, bringing this solar to help other people. The challenge I face is that because of there was a time that NEPA brought light and the light was so high, and it's like the two line were, you know, there was a kind of short circuit and the power was high and it blew the inverter. And but at that particular time I faced some challenge, but the company, you know, rectified it immediately.
So thank you very much.
Thank you.
I think that's all for.